Lamarin Allah yake. Gashi kun zama kamar 'yan uwa.
Wallahi Momi, tun lokacin da abin da ya faru ko kawai na ji kawai jininmu ya haɗu da ita.
Ai ni ma haka.
Ina ma za ta zama ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Momi.
Ke da baki san dangantakar da ke tsakanin mu da ke ba? Ai tun daga sama aka haɗa jinin mu.
Wai kika ce mun Bilal ba saurayin ki ba ne, da gaske ne kike faɗa min haka?
Wai sau nawa kike son gaya miki? Ko kina so ki ce min ƙarya nake miki?
Ko ɗaya, ai ba haka tsakanina da ke.
Ke ji mana. Ni fa sai kin gaya min ma dalilin da yasa kike tambaya ta Bilal. Sai kin gaya min gaskiya yanzu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wannan labari.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gaji.
Wannan wace ce kamar yar gidan Alhaji Nasir mai rasuwa?
Eh, ni ce.
Tuna ya dai lafiya na ganki a nan gidan?
Dama ka santa ne?
Ita ce wacce barayi suka shiga gidan suka kashe mahaifinta bayan sun karɓi kuɗi a hannunsa.
Ita ce ta ga wanda ya kisan koko 'yar uwarta ce?
Ita ce.
Allah sarki yarinya. Sanda na samu labarin nan na tausaya muku. Allah ya ji kan mahaifinki. Allah ya tona asirin wanda ya wannan kisan.
Amin, na gode.
Me ya kawo ta?
Ta zo duba Saudat ne. Ka san suna tare da wanda ya kaɗe ta a lokacin da abin ya faru.
Ina Maharaz yake?
Ya tafi aiken da kai masa.
Yawa Farida, wannan maganan, wannan shawarar da kika bani ita ce kaɗai mafita a gare ni, kuma na tabbata shi zan yi amfani da shi na samu solution ɗin wannan abu.
Shikenan. A'a. Wannan wayar fa.
Oh, na manta shi ban gaya miki bai, haƙuri da Allah. Salisu nan dai da nake baki labari, wannan ɗan wannan shi ya kawo min wannan wayar.
Magani? Allah Allah sarki, wallahi irin wayan da ne mutuwar so kenan, na neme ta har kasuwa na jefa.
Eh, Farida, kina da abu da yawa.
Amma ban samu.
Yanzu wannan waya ya burge ki? Shikenan, to yanzu ina naki? Kawai mai canje in baki.
Aha, ba dai.
Wallahi ni kisan ni kawai dai buƙata ta gana amsa waya. Amma ba ka ba ne dai, kisan da irin wannan abun ba damuwa na ba ne. In sa ma da caji.
Amma na gode sosai.
Gashi. Yau.
Kai.
To ban da ke da abinki a wannan wayan, ni na fi son irin ta. Ke dai kawai kina son abinki.
Amma fa kin gama mun komai.
Allah bari da kina da abin dariya.
Mun samu labarin mutuwar mahaifinki. Ashe ke ce? Allah sarki. To yanzu ke idan kika ga wanda ya aikata wannan abin zaki iya gane shi?
Ko yanzu ma ko. Saboda ita ce fuskar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ita ce fuskar da na fi tsana a rayuwata. Ba na mai fatan alkhairi da koyaushe.
Allah ya kyauta. Zo mu je. Ai. To. Goma mu bi ta baya a kuma ne.
Hari gashi.
Yawa. An yi photocopy gaba ɗaya ke.
Eh, duka an yi.
Amma fa ina jiye miki wayannan mugayen mutanen. Kina tunanin idan suka gane cewa kin gane fuskokinsu ba za su fara farautar rayuwarki ba?
Ni ma da na yi tunanin haka. Amma kuma da na ga an ɗauki tsawon lokaci ba abin da yake barazana wa rayuwata. Kawai sai sa tunanin ya gushe mini. Nake ganin kamar ba komai.
Maharaz.
Na?
Kaga Saudat da ƙawarta ta?
A'a, ban gansu ba.
Yanzu nan fa suka fice.
Yanzu ke ji? Ya gida? Da kika shigo ku kin ga Saudat da ƙawarta?
Kuma ta gate na shigo amma ban gansu ba.
Ba maki na tana cikin. Bari na duba su.
A shekarunka ne ya kamata a ce kana da mata ko kuma kana da ajiyayya. In kuma baka da shi, ya kamata gaskiya ka nema a dangi.
Me yasa ke so ne aure a dangi?
Saboda a dangi za ka fi samun sauƙi kuma ka fi samun mai son ka.
Ba kya tunanin auren dangi yana da matsala?
Ba wani matsala, sai dai baka samu mai son ka ba.
To shikenan, zan yi tunani. Amma kuma ko da ke ba komai dai.
Faɗi mu ji me.
Zan kira ki a waya. Sai kin ji.
To, Allah ya tsare. Mu je ki raka ni gidan su.
Saudat! Saudat! Suka yi ne. Saudat!
Lafiya.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata.
Wayan tambaye ki. Me ke me yasa kika damu sai na ga yayan nan naki?
Kawai dai so nake ku haɗu da shi sai ku gaisa. Ba komai bane.
Yaya sunan shi?
Maharaz.
Sunan su ɗaya da sauran yayata.
Kin ga ɗan halak ma. Gashi yana kira. Hello yaya. Kaga ma yanzu muke magana ka wallahi. Okay to. Kin ga zo mu tafi gida, ya ma dawo.
Okay to.
Me ke faruwa?
Yaya, wani ne ya fi Nabila zai kashe ta.
Yanzu tana ina Nabila?
Ta bayan sabuwar ma'aikata.
Lafiya, me ya faru?
Abba, wani ya fi Nabila da wuƙa zai kashe ta.
Farin wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu.
Da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon farin wata a tasha mai suna Hasken Dala.